أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofa Sauri. Insha Allah wannan fitowa ina so in ankarar da mutanen ƙaramar hukuma ta Kankara, musamman a cikin garin Kankara, kuma in yi wata tambaya wadda ke buƙata a ba da ansa, musamman mutanen jihar Katsina baki ɗaya ya kamata a ba da ansa nan gamsassa. Na ɗaya, mutanen ƙaramar hukumar Kankara, ku dai masaniya ce a gare ku cewa duk wata hanya a cikin garin Kankara ba gwamnatin Masari ta yi ta ba. Lado Ɗan Marke wannan hanyoyi ya yi gwata, ya gyara muku makarantu, ko maƙiyin Lado ya san wannan shine gaskiyar magana. To amma ga wani abu nan zai faru kwanan nan. Kusa da hukuma INEC akwai hanya wadda ba a yi ta ba, da kuma hanya wadda ta tafi zuwa gidan layin gidan sarkin fada wanda ya rasu. Wannan hanyoyin guda biyu ga nan za a zo a fara gyaran su, gwamnati za ta fara gyaran su. Amma menene musabbabin gyaran nan? So ake a gama gyaran su guda biyun nan, a haɗe da hanyoyin da Lado ya yi, a ce gwamnati ta yi su, kuma a biya gwamnati, a biya kuɗi cewa gwamnati ta yi wannan hanyoyi. Da kun ga an zo an fara hanya kusa da INEC da hanya kusa da layin gidan sarkin fada mai rasuwa, to ita ce gada jabar da ake so a mutanen Kankara. Mutanen Kankara, kun san masoyanku, kun san maƙiyanku. In kuma mutane na da hankali, ya kamata abin da ya samu Jobe a garin Funtuwa jiya ya kamata ya zama ishara ga mutane cewa kowace rana ta ɓarawo ce, amma akwai rana ɗaya ta mai kaya da zai kama kayansa. Kuma wannan somin taɓi ne, duk wanda ya ci amanar mutane, ya yaudari mutane, ya ɗibi dukiyar mutane, ko ina yake, ko menene sunansa, ko ɗan wanda gari ne, ko ma asalinsa ne, sai an samu ranar ƙin dillanci. Tambaya ta biyu shine, gwamnatin tarayya ta ba wasu jihohi kuɗi na a yi wurin zama na dindindin na dabbobin Fulani, wato ranches. Daga cikin wanda aka ba kuɗin nan akwai jihar Katsina, an ba ta biliyan 6 da miliyan 200. An ba wasu ma jihohi, an ba Benue, an ba jihohi da yawa a nan arewa. Abin tambaya, a matsayin mu na mutanen jihar Katsina masu hakki a cikin dukiyarmu, muna buƙatar a fito a ga mutanen jihar Katsina ina wa'annan kuɗi da gwamnatin tarayya ta ba jihar Katsina biliyan 6 da miliyan 200 cewa a yi wajen kiwo na dindindin na Fulani a cikin dazuzzuka. Ya kamata a mana bayani, don kuɗi ne ba kuɗin tsirarin mutane ba, ba kuɗin gado ba ne ba, kuɗi ne na dukkan mutumin da ke jihar Katsina. Muna dama a gaya mana an so kuɗin nan a ina aka sa su. Mun san bankin da aka saka su, me aka yi da wa'annan kuɗi? Saboda dai ba mu garanti ko ɗaya ba, ba wajen ɗaya da aka yi na dindindin na zaman dabbobin Fulani ba mu gani ba. Ina kuɗin? In babu guga, me ya ci gawayi? Sannan labari ya zo cewa su wa'annan ranches ɗin ma inda za a isa a cikin dazuzzuka, gwamnatin Masari ta da dukkan dazuzzukan da ke jihar Katsina. Saboda ka a ina ne za a je a yi wannan wajen dindindin na zaman shanun dabbobi bayan an sai da gonaki, an sai da dazuzzuka, an yanke filaye na ma'aikatu, filaye na makarantu, filaye na gwamnati, filaye na ko'ina an yanke an saida? Kai ka ce abun nan da gayya ake yin sa wallahi. Kai ka ce kamar babu jiya, ka ba san asalin masu mulkin mu ba yanzu. Kai suna tunanin cewa kamar kowa idon shi rufe yake, ba a san komai ba. Idanuwan mu wallahi buɗe suke, kuma wallahi billahi ba za mu yi shiru ba. Kai ka ce gobe ba za ta zo ba, insha Allah gobe za ta zo. Kuma kowa akwai gobensa.
Kuma kowa zai girbi abin da ya dasa, billahi allazi la ilaha illa huwa. In kun ga dama ku saci kuɗin gwamnati, ku ba matanku miliyan 60 60, ku ba matanku kuɗi su gina gidaje, su gina gidaje, su gina hotel hotel, ku ba su kwangila ta gyaran gidajenku na Abuja da gidajenku na Lagos. Duk rana za ta zo, ƙarya za ta ƙare, gaskiya za ta bayyana. Sunnar Allah ita ce kullum Allah na ɗora gaskiya akan ƙarya komin daɗin daɗewa. Kuma in dai talauci ake gudu yake sa ake irin wannan sata wadda ko zamanin Fir'auna ba a yi ta ba. Dan Allah kuma sata kuɗin gwamnati, ku ci gaba da sata, ku saci iya abin da za ku sata. Ran da za a je kabari insha Allah da wannan likafanin za a kai ka. In an kai ka aka baro ka can, tsakaninka da Allah za ka yi bayani. Wa'anda kuma ka zalunta ko ku zalunta, ranar lahira insha Allah za su zo su karɓi balance. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yalanu khairan wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.